Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da wata uwa ke kukan cewar an yi wa ɗanta kisan gilla, amma kuma wata 3 kotun majistiri ta bayar da belin wanda ake zargi. Su ma dangin marigayi Aramma Abdullahi sun dawo daga Abuja, amma sun yi ƙarar ɗan sanda Shadrack da sauran 'yan tawagarsa. 'Yan uwan matar nan da mijinta ya kulle ta ɗaki tsawon lokaci sun bayyana cewar ko kaɗan ba za su yafe wannan miji ba, za kuma su bi haƙƙin 'yar uwarsu daga duniya har lahira. A karo na biyu, an ƙara samun wanda ya zabgawa shugaban ƙasa mari a bainar jama'a. Kwa biyo mu don jin matakin da aka ɗauka akan tsageren. Shi kuwa wani shago ɗan dambe ya tarwatsa idanun wani mutum lokacin da sa'in sa ta turnike tsakaninsu. Amma fa alƙali ya taka masa birki ya kuma nuna masa cewar gaba da gaban wai aljani ya taka wuta. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku biyo mu don jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar da muka faro dai a labarinmu mai taken ɗingayi na batun jami'an tsaron nan da suka yi tattaki tun daga Abuja suka zo nan Kano, wai da sunan cewar an ba su labarin wane ga yawa ne, cewar wai an saci kuɗi masu yawa an baiwa Aramma Abdullahi ajiyarsu. Kuma ko da suka zo ba su same shi ba, sai suka kama ɗansa suka tisa shi a gaba suka tafi da shi Abuja. Daga bisani ne kuma bayan sun samu aramma suka sako yaron. Amma fa bayan samun aramman tun daga nan Kano suka fara tambari da shi suna jibgarsa har sai da suka sassaɓa masa kamanni. Daga bisani bayan kai shi Abuja kuma suka aiko suka ce wai ya mutu. Wannan ya sa ‘yan uwa suka tafi Abujan ɗauko gawa, da zuwa ne kuma suka iska cewa ai gawa ba za ta ɗauku ba bisa wulaƙantar da ita da aka yi har ta kai ta lalace. Yanzu haka dai dangin mamacin sun dawo gida bayan sun sha ƙwarbai wajen neman sakar musu motarsa da jami'an suka ƙwace da wasu kuɗaɗensa da sauran kayayyaki, tunda dai ai shi rai yayi halinsa. Shaƙiƙin marigayin ya bayyana irin wahalar da suka sha daga zuwansa Abuja har kaiwa ga binne gawar mamacin a Gwagwalada. Ga wasu da Yusuf Ali Abdallah.
Hukumomi su shigo ciki da su taimaka mana, domin wallahi ba mu da yadda za mu, ba mu da ƙarfi, domin su 'yan sandan nan suna nuna kamar su ne hukuma, tabba hukuma ne su, to amma sun mana cin kaca, sun wulaƙanta mu sosai da sosai. To shine muke neman taimako a gurin al'umma, wannan Allah ya ga annabi ya taimake mu. Ni ma kuma tsaya ta a Abuja ba wai na tsaya dan wani abu ne, a dan kare haƙƙin waɗannan yaran marayu. An bar su yanzu ba su da yadda za su, sai dai Ubangiji ya taimake su.
Muhammad Abdullahi shine ɗan marigayin da aka kama a madadin mahaifinsa, tsarin da masana a fannin shari'a ke cewar haramtaccen al'amari ne. Shi ma Muhammadin ya yi mana bayani kan irin wuyar da suka sha da kuma halin da suke ciki a yanzu.
Mu dai wannan an yi mana tabo lalle a rai wanda har duniya ta naɗe ba za mu manta da shi ba. Gaskiya abin nan ya ɓata wa mu ahalin shi rai sosai da ma sauran 'yan uwa da abokan arziki. Su gaskiya muna buƙatar da hukumomi shigo a bi mana hakkinmu yacce ya kamata.
Yanzu haka dai lauyan kare haƙƙin ɗan adam barista Nasiru Sa'idu ya shigar da koke ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da hukumar lura da ayyukan 'yan sanda da ofishin babban sifetin 'yan sandan ƙasar nan. Kan lallai a tumi 'yan sandan da suka gabatar da wancan aiki da su lauyoyi ke ganin cewar cin zali ne kawai suka yi, ba aikin ɗan sanda ba. Jami'an da ake zargi su ne Shadrack Ojiyar Raiki da Abulu da Anjuru da kuma Ema. Kaji fa sunayen waɗanda ke aiki da rundunar yaƙi da laifuka ta anti-violent crime wacce a baya ake ce mata SAS. Bisa wannan ta'annati da ake zargin su da aikatawa. Masu raro yau ma a nan za mu jingine wannan magana sai ko a shirinmu na gaba. To yanzu kuwa sai koken wata mata wacce ke roƙon cif jojin jihar Kano, wanda ta ce tana jin yadda ake yawan faɗar adalcinsa, kan ya dubi girman Allah ya yi wa Muhammadu Rasulullahi ya shiga maganar shari'ar da ake wa wasu tsageru da ake tuhuma da hallaka mata ɗa. Wannan mata ta ce haka sakit waɗannan matasa waɗanda a cewar ta kowa ya san a yankinsu cewar tantirai ne suka kama ɗanta suka kwantar da shi suka sassara shi har sai da kwakwalwarsa ta fito, kuma suka arce, aka yi ta nema ba a gansu ba. Da ƙyar aka gano jagoransu mai suna Ali Mai Tanga, aka kuma gurfanar da shi a gaban kotun majistiri mai lamba 23 wacce take a Noman Silan. Amma ta ce ga mamakinta tun ba a ci Talata da Laraba ba sai gashi an bayar da belinsa. Kuma.
Kuma ta ce dama wasu daga danginsa sun shaida mata cewar in dai kuɗi na magani sai sun karɓo abinsu. Don haka ta ce ita kan ba mai ƙarfi ba ce, amma tana roƙon alƙalin alƙalai ya kawo mata ɗauki ya taimake ta, domin har yanzu tana jin raɗaɗin ɗacin kashe mata saurayin ɗa da aka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A gaskiya wani bari da aka bayar ga baki ɗaya ni an zalunce ni, an shiga cikin rayuwata. Domin yaro na aka kashe min, yaron nan ba abin da yi musu, ya je gaban mahaifansu mutum uku da iyayensu a gurin. Suna sara shi, sun kewaye shi da aduna da buƙaƙe. Ina ƙano inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ku taimaka min. Ba wanda ya kai mai ɗauki ya taimake shi sai Allah. Suka sara mai kai a gaban iyayensu. Shi wani uban a tangarin munafunci, sai bayan an sare waɗanda aka yi sai ya ɗauko takarda aka kunshe min gawar ɗana a ciki. To kuma yanzu dama shi ya ce inda kuɗi suna magani sai ya ciro yaronsa. Nake so ne yanzu a samu dai dan Allah dan Annabi dai a kwato mana yancin mu.
Tuni dai wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya kai ziyara kotun ya kuma tabbatar hakika an saki Ali Mai Tanga a hannun beli. Amma fa an saka sharɗa da ƙa'idoji masu tsauri. Sannan kuma kotun ta yi tawassali ne da sabuwar dokar ACJL wajen bayar da belin. Haka kuma ita lauyar gabatar da shari'ar an ce bata kawo cajin da ake wa shi wannan wanda aka ba da belin nasa ba. To shin ko menene ra'ayin masana shari'a kan wannan batu na bayar da belin wanda ake zargi da kisa? Za mu ci gaba da lalibar masana shari'a kan wannan batu cikin tawassali da maganan nan ta fas'alu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun. To da wannan kuma bari mu je ga barista Abba Hikima Fage wanda ke kawo mana tambihi kan shari'a da haƙoƙin mutane tsakaninsu da kotu da 'yan sanda. Wato fanninmu na faɗakarwa akan shari'a tare da Abba Hikima.
Yau za mu tashi ne akan sashi na 34, wanda shine wanda sashi wanda yake kare mutuncin ɗan adam da kuma daraja da Allah ya wa mutum. Haramun ne a daki mutum ko a zage shi ko kuma a kulle shi a cikin wani guri mai damuwa wanda bai dace da kullewa ɗan adam ba, ko a bashi gwale-gwale ko wasu abubuwa makamantan wannan. Kuma doka ta ce idan an kama mutum da zargin wani laifi, to haramun ne a dake shi ko kuma a sa shi lallai sai ya amsa laifin da bai niyya ansawa ba. Wanda kuma hikimar doka a cikin wannan shine so tari ana iya kama mutumin da bai ji ba bai gani ba, zargi kawai ake yi, a dake shi, kuma a garin wannan dukan ya amsa laifin da ba shi ya yi ba, sakamakon kawai yana so ya kubucewa wannan duka da ake mishi. To lallai wannan haramun ne, duk da kuma mun san cewa wannan abin yana taimakawa 'yan sanda gurin binciken su, to amma akwai wajibci akan wannan ƙasa ta samu hanyoyi na zamani na binciken laifuffuka da masu laifi, wanda a inda aka ci gaba ba a duka ko zagin mutane masu wanda ake zargin su da laifuffuka, amma akwai hanyoyi da su jami'an tsaron suke da su wanda suke iya bi su binciki abubuwan da suke bi suke so su bincika na tabbatar da laifuffuka.
To an gaishe ka malam, Allah ya sa a dace. Ga alama dai aya cewar an zo gabar ƙarshe dangane da sato kasa katsi da tashin tashina da ta taso kan yunkurin wabce filin wani bawan Allah da ke bayan rusasshiyar Daula Hotel a nan Kano. Dama kamar yadda na shaida muku dai, tana magana ta je gaban mukaddashin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano mai lura da bincike DC ɗan Kadai. Kuma a baya, a yi na shaida muku cewar an jiyo shi yana rantsuwa da abin da zai kashe shi kan lalle sai an tabbatar da adalci akan wannan batu. To a iya cewar rantsuwarsa ba zai yi kafara ba, domin yau akan idanuna ya tura ƙwararrun jami'ai da wasu daraktoci daga hukumar lura da filaye, kuma an saka tef an tabbatar da cewar filaye uku mallakar wannan bawan Allah ne halak malak kamar yadda suke a cikin takaddunsa na satifiket da ya mallaka. Shi kuwa wanda aka ce an baya wancan fili wanda ake zargin ma kamar kayina ne a cikin wancan filaye na wannan bawan Allah, an gano ashe filin ma da aka ce an bashin a can bayan katanga yake, amma saboda kazalla aka kawo aiki tsakiyar filayen mutane. Kuma an tsallaka katangar an nuna masa wancan fili da aka ce nasa ne, wasalam wa kitabuhu. Dama zargi ya yi nisa kan yadda wasu ke makalewa a ƙarƙashin sunan mai girma gwamna suna ƙwacewa marasa galiyu filaye. Babban abin sha'awa dai shine yadda DC ɗan Kade ya yi tsayuwar gwaman jaki wajen lallai sai an baiwa mai gaskiya gaskiyarsa, kuma gashi alhamdulillahi an tabbatarwa da wannan bawan Allah filayensa guda uku ras. Kaga kenan shi wancan mutum da ya da'awar an bashi filin mutane sai ya yi sauri ya kwashe bulo da yashi da ya kai tsakiyar filin mutane har ma ya fara haƙa foundation. Tunda dai duk shan inuwar gemu ai bai yi makogwaro ba, domin babu yadda za a ce mutum ya mallaki satifiket shekara sama da 10 yana hannunsa, kai kuma kwanaki 3 rak ka ce an baka allocation. Dole a wannan gabar a jaddada yabo bisa nutsuwa da gudun duniya irin na shi DCCID, don ko ya nuna halin dattako cikin nutsuwa da kwarewar aiki. Har ta kai gaskiya ta bayyana, kuma da za a ce za a samu manyan jami'ai kamar sa, ai da talaka ya yi bacci da ido biyu.
A nata ɓangaren, hukumar lura da tasarifin ƙasa ta jihar Kano ta bakin jami'in hulɗa da jama'a Murtala Shehu Umar ta tabbatar da cewar haƙiƙa an tabbatar wancan fili da aka fara gini mallakar shi wannan bawan Allah ne. Shi ko wanda aka bai wancan fili sun cilla shi cikin daula maji yadda za ta ƙarki. Babban abin kira da shawara dai shine ya kamata mai girma gwamna ya sa a bincika masa yadda ake zargin cewa wasu na alibidin filaye a wannan hukuma. Domin fa ana yawan laɓewa da sunansa ana kasafta filayen mutane shi bai sani ba. Har ma wata majiya daga hukumar ta shaida mana cewar yanzu haka ma an fara ɗaukan matakai akan masu wannan alibidi. Domin zancen nan da nake muku, cakwalin cakwakiya da wani ma'aikaci ya jawo a hukumar har an sa ma an dakatar da shi ana kuma ƙaddamar da bincike. Masauraro, za mu ci gaba da yafitar yadda lamuran ke tafiya a wannan hukuma mai matuƙar muhimmanci da maiƙo. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a PRP, wani shago ne ya gamu da gamansa bayan da alkali ya aike da shi kurkuku sakamakon fasa wani idanu da ya yi. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Matashin mai suna Ibrahim Usman, wanda aka fi sani da Shagon Yar Aduwa, ya gurfana a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tuhumar samar da mummunan rauni. Bayan da mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar, shi kuma ya musanta. Ana zargin sa da dankarawa Ibrahim Abdulsalam Kwajalawa hannunsa a gefen idanu na hagu yayin wata sa'insa, hakan yasa ya ji masa rauni a idan nasa. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 12 na wannan shekarar domin mai gabatar da ƙara ya gabatar wa kotu shaidunsu.
Kotu.
Daga dai wata kotun, amma babbar kotun jiha mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Diji Aboki, 'yan sanda ne sa gurfanar da matasan nan wato Sauma'i Ibrahim da Ibrahim Aliyu bisa kunshin tuhumar haɗa kai domin aikata laifi da haddasa kisan kai wanda ya saba da sashi na 97 da 221 na kundin Penal Code. Mai gabatar da ƙara Barista Lamid Abba Sorin Ɗinki ya buƙaci a karanto musu kunshin tuhumar. Kotun kuma ta amince an kuma karanto musu, amma sun musanta laifinsu. Inda lauyarsu Barista Fa'iza Yunusa ta roƙi a bata bayanin tuhumar, kotu kuma ta amince a bata. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 1 na shekara ta 2023 domin mai gabatar da ƙara ya kawo shaidunsa. Tun da fari dai ana zargin su da kashe wani jami'in ɗan sanda wato ASP Ɗanjuma Adamu lokacin da suke bikin murnar sabuwar shekara, inda ake zargin sun sare shi da wuƙa da kuma wani gatari, hakan yasa a gurfanar da su a gaban kotun.
Kotu.
To Allah ya kiyaye. Da safiyar nan ne dai aka wayi gari wata baiwar Allah ta yaɗa wani labari wanda ga alama ya tayar da hankali matuƙa. Wannan baiwar Allah ta bayyana cewa ta ga waɗansu Fulani a kan babura sama da 100, kowa ya yi goyon uku, suna tafiya sun ratso ta unguwar Kuntau. Wannan baiwar Allah ta kuma faɗa ta maya cewar ta gansu ƙuri da muzu har ma ta yi magana da su. Kuma albarkacin cewa ta iya fillanci shine ma yasa da suka yi arba ba a samu mushkila ba. Wakilinmu Bashir Sharfaɗi ya bi ƙwaƙwafin wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana akai.
Da alama dai labarin wannan mata ya ɗaga hankulan jama'a da dama, ganin yadda aka yi ta yama ɗiɗi da shi a kafafen sada zumunta. Kuma ko da na mika abin magana ga Fatiman, ta ce tabbas bakin ta ce ba ne abin da ta faɗa.
Gaskiya ma suna sun fi 100, saboda farko ukun nan fitowa suka yi su fidda kansu su nuna musu hanya. To daga ƙarshe kuma sauran suka biyo su. Cewa suka yi hatolawal ina hanya kenan da za su bi su tafi Madobi. Shine sai na ce musu duk sanda na gaya musu ma dai kawai na iya gaya musu ne, amma a tsorace na gaya musu. Kamar usa kwaminyattin sun gode kenan. Hatolawal sai na ce musu gashi can hanyar ta can za ku bi. To a daidai a yanda na yi ma dai na ɗan yi iya dai ƙoƙari ne na iya furta musu wannan magana. Da kuma a lokacin gaba ɗaya dai a tsorace nake.
To amma a kewayen da na yi a yankin unguwar, na fahimci cewa ko da wancan ikirari na Fatiman ya tabbata, to da dama daga jama'ar yankin ba su sani ba. Daga nan ne kuma na dangane da gidan mai unguwa, domin jin ko Allah ya sa ya samu wannan rahoto.
Sunana Idris Lawan, mai unguwar Kadawa B, Ɗorayi Babba, Gwale Local Government. To hakikanin gaskiya ni dai ban da wani labari da wannan magana da ake yadawa, kuma a cikin unguwata kaf ni ban ji wani wanda ya wannan complaint din ga wannan magana da ake yada ta ba.
Yanzu haka dai tuni rundunar 'yan sandan Kano ta musanta wannan rahoto, har ma ta nemi jama'a su yi watsi da shi.
Sai dai rundunar ta ce an samu rahoton wasu mutane shida akan babura a yankin, amma bincike ya nuna cewa masu zuwa cirani yankin Kurmi ne.
Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar na jihar Kano. Gaskiya ba abin da ya faru ba kenan. Ranar 19 ga watan 11 na wannan shekara ta 2022 mun sami kira daga unguwar Yamadawa Kuntau akan cewa an ga waɗansu mutane guda shida akan babura sun shiga wannan unguwa. Bayan sun je suka kamo waɗannan mutane guda shida, suka zo da su police station, wato domin gudanar da bincike. Da aka fara musu tambayoyi, sun tabbatar da cewa ai su akwai wanda ya zauna a unguwar, kuma akwai yan uwansa dama yana zuwa, wanda idan suka zo nan wani sa'in sukan tafi jihohin kudu su hau motoci su sa baburan su domin su je wato kasuwancin su da suke a can.
Sai dai abin mamaki, ba kamar yadda aka saba ba, a wannan karan har kawo lokacin haɗa wannan rahoto ba a jiyo kakakin 'yan sandan na Kano na bayyana matakin da za su ɗauka akan Fatiman ba, musamman ganin yadda idan an samu makamancin hakan kakakin ke naɗar mutane a faifan bidiyo domin su yi bayani ko kuma su janye kalamansu idan sun gaza tabbatarwa.
To Allah ya kiyaye mu. A yau na ita ma matar nan Sadiya Umar da mijinta ya kulle ta tsawon watanni 6 ta koma ga mahaliccinta. Sadiyar dai ta rasu ne a wani asibiti wanda likitoci suka ce matsi da takura da damuwa su ne suka yi ajalinta. Abubakar Sadiq ɗan uwa ne shaƙiƙi ga marigayiya Sadiya, yi mana ƙarin haske yana mai cewar za su ci gaba da bin haƙƙinsu daga nan hakwankwan bulu.
Yanayin wannan halin da ita Sadiya ta tsinci kanta na underfeeding, malnutrition kenan, kamar yadda asibitoci suka ɗan ƙara tabbatar mana tun lokacin da muka ɗauki gabarar ɗaukan ɗawainiyar lafiyarta. To gaskiya yunwa da kuma wahala, tsangwama, to shi ya janyo mata kusan wannan yanayin da take ciki har Allah kuma ya kawo ƙarshen rayuwarta.
To Allah ya sa a dace. A karo na biyu cikin ƙanƙanin lokaci an sake gaurawa shugaban ƙasar Faransa mari a bainar jama'a, wanda ya sa shi zama shugaba da ya fi shan mari a wannan zamani. Wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa yana da cikakken bayani.
Bayanan da suka fita a ranar Lahadin da ta gabata ne, wani faifan bidiyo da yake yawo a shafukan sadarwar zamani ya nuna yadda wata mata ta kwaɗa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Mari a fuskarsa, kafin daga bisani jami'an tsaro su kawo masa ɗaukin gaggawa, inda suka janye shugaba Makaran gefe guda. Har ya zuwa yanzu dai ba a bayyana sunan matar da ta yi wannan ɗanyen aiki ba. Idan dai za a iya tunawa, irin wannan mari ba shine na farko ba da ya taɓa faruwa da shugaba Emmanuel Macron, domin ko a shekara ta 2001 wani mutum mai suna Damien Tarel ya taɓa zabga shugaban irin wannan mari yayin da ya kai wa 'yan ƙasar ziyara a kudancin Faransa. Sai dai a ƙarshe kotun ƙasar ta ɗaure wannan sarkin kasassaɓa tsawon watanni 18 a gidan yarin ƙasar.
To ai dama an ce idan farauta ta ƙika, kunkuru ma sai ya tsere wa karanka. Da in ba kwacewar farauta ba, ta yaya za a ce ana tamarin shugaban ƙasa sai ka ce wani Yusuf Bala Abdallah. To a nan kuma ƙungiyar walwala da jin daɗin 'yan kasuwar Singa bisa jagorancin Dauda Usman Majema Dokajin Minjibir na mika saƙon bangajiya ga ilahirin al'ummar da suka kawo mana ziyarar jajantawa dangane da ibtila'in gobara da ta faru a kasuwar Singa. Godiya ta musamman ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Dauda Mamman da kwamishinan ayyuka na jihar Kano da ma'aikatansa da jami'an tsaro na fili da na ɓoye. Godiya ta musamman ga hukumar kashe gobara ta jihar Kano da ma sauran kamfanoni da suka kawo mana ɗauki. Haka kuma ƙungiyar na miƙa godiya ga makaman gado da masun Kano Alhaji Aminu Ahmad Mai Turare tare da shugabannin ƙungiyar haɗin kan 'yan kasuwar jihar Kano a bisa jagorancin Alhaji Sabi'u Bako. Godiya ta musamman ga dattijan wannan ƙungiya Alhaji Muhammad Adakawa da Alhaji Abdullahi Ɗan Gongola da Alhaji Salisu Sambajo da Alhaji Ali Balarabe da Alhaji Yusuf Abdullahi da Alhaji Ɗanlami Alhassan da Alhaji Namadi Ino da kuma Alhaji Ibrahim Ɗanyaro. Sauran sun haɗa da Alhaji Hamisu Rabi Jingau da Alhaji Yahaya Lawan da Alhaji Munzali Muhammad Zakari da Alhaji Sani Trader da ma dukkanin al'ummar da suka zo da waɗanda suka yi mana addu'a. Muna godiya da fatan Allah ya saka kowa da alkhairi ya kuma kiyaye faruwar hakan a gaba. Sanarwa daga jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Alhaji Muktar Ubawaru. Kafin mai sallama ga takardar neman taimako da wata baiwar Allah mai fama da lalurar idanu mai suna Fatima Garba, wacce mahukunta asibitin idanu na Makka suka ce naira 15,200 ake buƙata domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Ilyasu Bakoji, wannan shi kuma mahukuntan asibitin kashi na Dala ke buƙatar naira 874,000 domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma wani ɗalibi da ya samu gurbin karatu a kwalejin ilimi ta tarayya kuma yake a shekarar ƙarshe, amma kuma kuɗin registration na ƙarshe naira 44,100 sun tsaya masa. Don haka ya miƙo ƙoƙon barasa ya ce ya yi iyakacin ƙoƙarinsa da ƙyar har ya kai ga shekarar ƙarshe final year, amma yanzu yake neman taimako a taimaka masa ya ƙarasa wannan karatu ko ya sannai, da fatan za a taimaka. Duka duka kuma da wannan ne.
Shirin ya zo ƙarshe a madadin kafatanin abokan aiki Yusuf Allah Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma Zinnira Garba Balladi da Ahmad Salisu Bacirawa Nokiya. Abdurrahman Hamisu na Madinar taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.